Tsarin ƙayyade iyali ita ce hanyar shawo kan almajiranci a Najeriya, in ji Sarki Sunusi. Mai Martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi a ranar Alhamis ya roƙi 'yan Najeriya, musamman Musulmai, da su haifi yawan yaran da za su iya kula da su. Sarki Sunusi ya bayar da wannan shawara ne yayin da yake jawabi a wurin buɗe taro na 108 na Islamic Vacation Course IVC, wanda ƙungiyar ɗaliban Musulmai ta Najeriya MSSN Zone B suka gudanar a sansanin cire ƙashi na IVC da ke hanyar Lagos Ibadan a jihar Ogun.
Soyayya ni da ke.
Sarkin Kano ya bayyana irin wannan hangen nesan a cikin 'yan kwanakin da suka gabata a Kano.
Ba na sakewa dan ni a shirye nake.
Malam Sunusi, yayin da yake magana kan ɗimbin matsalolin da ke addabar Najeriya, yana cewa ƙalubalen almajirai a arewacin Najeriya ba batun addini ba ne, amma batu ne na zamantakewa da ke buƙatar kulawa da gaggawa.
Amani umma ta ce.
Ƙalubale na almajirai ya shafi yara daga makaranta waɗanda iyayensu ke aikawa wasu garuruwa zuwa ga malaman addinin Musulunci don su rayu da koyon ilimin Alƙur'ani, amma kuma galibi suna zuwa roƙo ne da ayyukan neman kuɗi a kan tituna.
Zan yi noma cewa.
Miliyoyin yaran almajirai suna yawo a titunan arewacin Najeriya duk da ƙoƙarin ƙananan hukumomi da na tarayya don magance matsalar, yayin da yake tabbatar da cewa akwai buƙatar a kwashe dukkan yaran makarantun su koma gidajensu. Sarki Sunusi ya ce ya kamata maza su daina nuna halin ko-in kula da yawan matan da za su iya nema.
Cewa mama za a bani ke.
Inda sarkin yake cewa, idan muka ci gaba da wannan hanyar, kusan kashi 40 cikin 100 na talakawan za su kasance a Najeriya. Talauci a kudu maso yamma kaso 20 cikin 100, a arewa yana da kashi 80, Legas tana da kashi 8 da Zamfara kashi 91 cikin 100.
Only you.
Sarki Sunusi ya ci gaba da cewa, mun shafe shekaru 30 muna tattaunawa game da almajirai. Mai yasa mutane suke da dangi waɗanda ba za su iya riƙe su ba? Me yasa mutane suke yin aure da matan da ba za su iya riƙewa ba? Halin kawai shine cewa ku samu damar ciyar da iyalanku. Maimakon samun yara da yawa, mai yasa ba za ku nemi 'yan kaɗan waɗanda za ku iya kulawa da su ba? Waɗannan su ne ainihin tambayoyin da ya kamata mu yi wa kanmu. In ji Sarki Sunusi Lamiɗo.
Sai haƙuri.
Yawancin waɗannan yaran da ke yawo a kan tituna za su manyanta a cikin shekaru 20 masu zuwa, kuma za su zamo yaran da 'yan siyasa ke ɗaukar su su mai da su 'yan bangan siyasa a cikin shekaru 20 masu zuwa, idan ba mu kula da su ba yanzu. Wannan shawara ta ce da tilas mu duba. Waɗannan ba al'amuran addini ba ne, al'amuran zamantakewa ne waɗanda ke buƙatar magance su. In ji Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu.
Cewa mama za a bani ke.
Mai alfarma Sarkin Musulmi, yayin da yake magana, ya roƙi musulmai kada su yi tsokana da kalamai ga shugabannin siyasa ko na addini, amma su ci gaba da kasancewa masu bin doka. Ya buƙaci musulmai da su yi aiki don haɗin kan ƙasa baki ɗaya.
Zan yi noma cewa mama za a
Inda Sarkin Musulmin yake cewa, ba za mu yi abin da zai raba Najeriya ba, bai kamata mu yi amfani da ƙarfi ba, ba ma son ku tsokani kowa, ku kasance masu bin doka a duk inda kuka kasance.
I love you.
Abdulrazak Alaro, farfesa ne a sashen shari'ar Musulunci, Jami'ar Ilorin, wanda shine mai masaukin baƙi, yayin da yake magana kan taken haɗin gwiwa, ya tabbatar da cewa haɗin kai tsakanin musulmai ba wani zaɓi ba ne face sharaɗi ga duka musulmai.
Love you.
Haɗin kai abu ne mai muhimmanci a cikin addinin Musulunci. Allah ya umarci musulmai da su haɗa kai su yi aiki da haɗin kai. Ana sa ran musulmai za su kasance da haɗin kai kuma ba sa rabuwa. Haɗin kai ba batun zaɓi ba ne face sharaɗi. In ji Farfesa Abdulrazak.
Cewa hannunki na riƙe.
Farfesan ya tabbatar da cewa dole ne mu kasance masu ƙarfin zuciya don kiran mai sararin samaniya. MSSN tana da rawar da za ta taka wajen haɗa kan musulman Najeriya.
Mu daina bautar da yara.
Shugaban ƙungiyar MSSN Zone B, Amir Qasim Adedeji, a jawabin maraba da ya yi, Ya ce waɗanda ke kiran murabus ɗin babban alƙalin Najeriya akan kiran da ya yi na yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima don karɓar shari'a ba gaskiya ba ne.
Yara ƙanana gata ya dace mu musu, mu ba su ilimi.
Qasim Adedeji ya ce babban alƙalin alƙalan Najeriya ya yi kira da a inganta matsayin shari'a ta hanyar yin gyara akan sashe na tsarin mulki. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya da ƙawayenta sun yi kira ga shugaban CJN da ya fitar da hankalinsa ya kuma faɗi abin da ke fili.
Da zai sa su zamto 'ya'yan abin alfahari.
Adedeji ya ci gaba da cewa ɗaya daga cikin ɓangarorin da ke buƙatar ci gaba, kamar yadda babban alƙalin Najeriya ya faɗa, shine samar da mafi ƙarancin alƙalai uku na kotun ɗaukaka ƙara wacce ta koya a shari'ar Musulunci don shawo kan matsalolin da suka shafi batun shari'ar Musulunci.
Mutanen gari ilahu shine yake tallafa mu.
To Allah dai ya shige mana gaba akan dukkan al'amuranmu na alkhairi. Amin.
Waka akwai tasiri, shiɗa na kowa ne, burin mu shine